Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Mazan Kenan, wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Ina nan zaune wajen ƙarfe 2 dare sai ga kiran inspector. Na ki ɗagawa, can sai na ji ana kwala min kira. Na daure na amsa bayan mun yi ido huɗu da shi, ya ce fito don Allah. Na fito na ƙarasa inda yake tsaye, ya ce mu je mota. Ban yi masa musu ba. Na nufi cikin motar na zauna. Bayan ya shigo ya ce bari mu ɗan zagaye gari. Ya faɗa yana ƙoƙarin kunna motar. Ban ce masa to ba, ni kuma ban ce masa a'a ba, har ya bar ƙofar gidan Rimbo. Ya yi wa motar ki. Muna tare yana jana da hira har ya samu wani waje ya yi fakin, ya sakar min murmushi tare da faɗin ina son sauke nauyin da ke tattare da ni. Da mamakin maganar tasa na kalle shi, ban ce da shi komai ba. Sai da ya kuma ce min madam kin ji? Girgiza kai na ce ban ma fahimci abin da kake nufi ba. Ya ɗan so saƙeya ya ce ko zan samu ki ɗan taimaka min? Na girgiza kaina na ce ba na so, saboda ina gudun cututtuka kuma ina gudun saduwata da Ubangijin da ya halicce ni. Sai ya gyaɗa kai ya ce to ai kawai romance nake nufi. Na girgiza kai na ce har ga Allah wannan abin ba aiki na ba ne. Ba na son yin mu'amala kowace iri ce da wanda ba muharrami na ba. Sai ya jinjina kai ya ce tunda dai har kika ce Allah na yarda ba kya yi, kuma ba zan takura miki akan dole sai kin yi abin da ba kya aikatawa ba. Mu je na mai da ke. Muka tafi muka koma gidan boss. Ya fito da jaka 10 sabuwa ya miƙa min tare da faɗin ki yi haƙuri da abin da ya faru, ba za a sake ba insha Allah. Ga wannan ki ƙara ki yi kuɗin mota. Na sanya hannu na karɓa na yi masa godiya. Da asuba muka kama hanyar Yamai, wanda mutanen da zan yi wa magani su ne suka zo suka ɗauke ni. A gidansu na zauna har marar lafiyar ya yi sauƙi. Ban taɓa fita daga gidan ba. Ko da zan buƙaci wani abu daga kayan aiki na, su suke zuwa su yi, har wanda ba kayan aiki ba ma, har na kwashe wasu kwanaki, wanda a wannan zaman har da wasu patients ɗin suka riƙa kawo min, amma dukkan abin da yake faruwa ina daga cikin gida. Har kuma na koma Katsina muka ci gaba da soyayya da inspector. Wanda a karo na biyu da zan tafi da Jannat na tafi, wanda kuma a wannan lokacin ne na haɗu da Ibrahim Khalil mijina a yanzu. Share hawayen takaicin da suka zubo min na yi. Na bar wannan duniyar ta tunani mai cike da farin ciki da kuma akasin haka, ina tunanin irin rayuwar da zan yi a gaba. Ganin dai wannan zaman da tunani ba yi min zai yi ba, sai na miƙe, na fito daga ɗakin inda na tarar da Umma da Auta suna hira. Sai kawai na zauna muka ci gaba da hira da su domin rage damuwar da ke damuna a cikin raina. Shiru-shiru sai da aka shafe sati 3 da aure na da Khalil ba a yi maganar tarewa ba. A cikin haka har ya haɗa ni da yayarsa muna gaisawa ta WhatsApp. Ranar muna zaune a ɗakin mahaifiyata muna hira sai ta ce, ni koya maganar tarewa ne. Shiru na yi kamar ma ba zan ce wani abu ba, amma na ga ya zama dole na yi magana domin yin shirin ma babu daɗi. Na ce Umma har yanzu bai kuma yin maganar ba, kuma babu daɗi ka takura wa mutum ba ka san uzurinsa ba. Sai ta gyaɗa kai ta ce insha Allahu alkhairi. Kuma komai dama sai lokacinsa yayi ake yin sa. Muka ci gaba da hira sai ga kiransa ya shigo wayar, kasancewar datar wayar a kunne take. Na ɗaga na yi sallama, ya amsa min bayan mun gaisa na ce ya maganar tarewa ne babana. Dan jim kaɗan yayi bai yi magana ba kafin ya ce dama har yanzu ban fita a matsayin baban ba. Na yi murmushi na ce ai ba a ƙwace wa tuwo suna. Dariya yayi kafin ya ce san ban fahimci abin da kike nufi da wannan maganar ba. Na san dama za a rina domin mutumin da Hausar baka ma bata ishe shi ba, ta ina zai fahimci karin magana. Na ce ni dai maganar tarewa nake yi. Sai da ya ɗan yi shiru kafin ya ce yanzu sam hankalinmu ba a kwance yake ba. Dan 'yan daba sun kama wani ɗanmu, idan dai hankali ya kwanta za mu yi maganar daga baya. Na gyaɗa kai na ce babu damuwa, Allah ya kuɓutar da shi. Ya amsa min da amin sai kawai ya kashe wayar. Muka ci gaba da hirarmu kafin sai ga saƙon Hajiya Antin Khalil ya shigo wayata. Na buɗe muka shiga hira kafin ta rubuto min malama 'yan daba sun kama ɗan wajen Safiya kuma ɗaya yake a wajenmu. Ban sani ba ko Ibrahim ya sanar da ke. Na amsa mata da eh, ɗazu ya fara yi min maganar, to ba mu yi wani ɗauki lokaci ba ya kashe. Wannan karan voice note ta yi min ta ce a bakin iyakar Nijar da Mali ne suka yi garkuwa da shi, duk hankalinmu ya tashi.
Babu wanda yake cikin nutsuwa a duk gidan, duk mun bi mun damu. Sosai na ji babu daɗi jin wannan labari, domin dai dama an ce ɗa na kowa ne, musamman kuma wannan lamari da kai tsaye ya shafi wanda duniya ta gama shaida ɗaura aure na da shi. Na ce subhanallah, gaskiya Hajiya abu bai yi daɗi ba ko kaɗan. Allah ya kuɓutar da shi daga hannunsu. Ta ce ya za a yi, ai kawai sai haƙuri, amma don Allah malama kara ƙyale mu haka nan, a taya mu da addu'a. Nazari na ɗanyi kafin na yanke shawarar taimaka musu da abin da Allah ya hore min. Na ce insha Allah za a kai ƙararsu gaban mai kowa mai komai. Da yardar Allah komai zai warware. Muka yi sallama, na sauke data kafin na ce, Umma, kin ji wai ashe ɗansa aka yi kidnapping. Ya Allah, wannan abu bai yi daɗi ba. Umma ta ce ya Allah, wannan abu bai yi daɗi ba ko kaɗan. Allah ya fitar da shi daga hannun waɗannan azzaluman mutane. Na amsa da amin. Sannan na ce Umma, zan yi musu aiki akan haka, za a faɗa wa Allah. Ta gyaɗa kai ta ce hakan ai abu ne mai kyau, domin taimako shi daɗi gare shi, baka san wanda zai yi maka amfani ba gobe sai Allah. Na miƙe na nufi ɗakina. A daren ranar san barci bai ga idona ba sosai, na yi lazumi da addu'o'i tare da roƙon Ubangiji ya kawo musu agaji. Sai bayan na gama azkar ɗin bayan sallar asuba kafin na ɗauki wayata na yi wa Hajiya voice note. Na ce Hajiya barka da asuba, ya gida ya jikin kuma? Cikin hikimar Ubangiji daren jiya na kwana roƙon Allah akan ya kawo mana agaji, to kuma ina da yaƙinin Allah zai amsa min. Ki kira matarsa ki ce da ita a fito da rigarsa waje ta sha sanyin safiyar nan har zuwa rana, muga abin da Ubangijin Annabi Musa da Haruna zai yi. Ba ta online a lokacin, amma na san ba za a daɗe ba za ta buɗe. Sai kawai na sauka na kwanta domin rama barcin da ban samu na yi a daren jiya ba. Da yamma ina share tsakar gidanmu sai na ji ƙarar wayata. Zuwa na na ɗauka, ina mamakin ganin sunan Hajiya, kuma kiran kai tsaye ne ba wai ta WhatsApp ba. Na yi sallama, bata kai ga amsa sallamar tawa ba ta fashe da dariya tana faɗin malama alhamdulillah sun sake shi ɗazu ya kira gida. Wani murmushi ne ya suɓuce min, nan take na ji wani farin ciki ya rufe ni domin na roƙi Allah kuma ya amsa min kamar koyaushe. Na ce alhamdulillah Hajiya, Allah shi ne abin godiya, Allah ya tsare gaba. Ta amsa min da amin. Ta ce to yanzu yaya za a yi da rigar kenan? Na ce a bawa almajirai sadaka. Murmushi ta yi mai sauti wanda har ina jin sautin nasa. Ta ce mun gode sosai malama, Allah ya saka da alkhairi. Na riga da na san ke alkhairi ce da kika shigo cikin ahalinmu. Shiru na yi ina jin daɗin wannan addu'ar take yi min. Nan muka yi sallama na shiga kwala kiran Jannat, sai gata ta ce momi gani. Na mika mata ₦200 na ce ga wannan ki je ki siyo alawa a shago ki wa yara sadaka. Ta amsa min ta karɓa ta fice daga gidan. Ɗakin Umma na shiga na ce Umma alhamdulillahi. Ɗakin Umma na shiga na ce Umma alhamdulillahi sun saki mutumin da aka kama. Ita ma murmushi ta yi ta ce mun gode wa Allah. Allah maji roƙon bayansa. Maza a je a yi sadaka. An roƙi Allah kuma ya amsa mana. Na gyaɗa kai na ce ai har na aika Jannat ta yi sadakar ma. Gyaɗa kai ta yi ta ce Allah ya yi wa rayuwa albarka. Na amsa mata da amin na fice daga ɗakin na ci gaba da sharar da nake yi. Ko da dare ya yi sai ga kiran Khalil, na ɗaga tare da yin sallama. Na ce babana barka da dare. Shiru bai ce komai ba. Na kuma cewa babana, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce Tambayar sanai da cewa menene? Ya ce ba na ce ba na son wannan sunan ba. Dariya ce ta kama ni amma sai na cije na ce to wanne suna kake so? Shiru ya yi sai kuma can ya ce ni ma ban sani ba amma dai ba na so. Dariya na yi sosai na ce shikenan an gama. Ya kake ya aiki? Ya ce alhamdulillah mun gode wa Allah. An saki wannan yaron namu. Masha Allah, labari mai daɗin ji. Ya ce to yanzu yaushe za ka zo? Ban ce masa komai ba sai da ya ƙara tambaya ta kafin na ce ai sai yadda ka ce. Ya ce to ka shirya ka sa rana sai ka taho. Da mamaki nake faɗin babu wanda zai zo a cikin danginka. Babu daɗi an yi biki danginka na jini ba su zo ba, amma kuma a ce tafiya ta tarewa ma ba za su zo ba? Ya ce to haka ne, dama Hajiya ne zai iya zuwa. Kuma kin ga ita ba ta ƙasar ma. Ban ce da shi komai ba sai ya ci gaba da faɗin suna jin tsoron shiga Najeriya sosai saboda matsalar tsaro. Sai yanzu ne na iya cewa mu gaskiya ba a haka a wajenmu, sai ka ga abin ya zama abin magana. Bai ce komai ba sai wani sauke numfashi da yake yi. Na ce babana, ya amsa min. Ya ce to ni haka nake son a yi, idan kuma ba za ka iya zuwa ɗin ba sai na je. Na girgiza kaina kamar wanda yake kallo na, ina jin hawaye suna taruwa a cikin idona. Na ce zan zo duk lokacin da ka shirya sai ka yi min magana. Bai ce da ni komai ba tsawon lokaci kafin ya ce shikenan sai ka shirya. Bai ko jira na yi magana ba ya kashe wayar. Na zuba tagumi ina tunanin halin rayuwar da zan shiga a nan gaba.
Bayan kwana 2 sai na shirya na shiga kasuwa. Duk da uban kiran da na riƙa yi masa amma bai ɗaga ba, sai na rubuta masa message akan ina son zuwa kasuwa siyayya, wanda har bayan kwana 2 bai yi min reply ba. Sai kawai na shirya na ce da Umma zan tafi kasuwa. Ina cikin kasuwa ina siyayya, kiran wayarsa ya shigo, cike da mamakin kiran domin bai fiye kira na kai tsaye ba. Ban ɗaga ba saboda ba zan samu mu yi magana da shi ta fahimta ba a cikin kasuwa. Sai kawai na kashe kiran, na mayar da wayata cikin jaka har sai da na dawo gida. Ina zuwa gida sai na ɗaura data domin yin magana da shi amma baya online. Na zauna na yi tagumi ina tunani domin ban san me yake son sanar da ni ba. Ajiye wayar na yi, na fara duba kayan da na siyo. Can sai ga kiran ya kuma shigowa wayar. Na sauke ajiyar zuciya na ɗaga kiran tare da yin sallama, sai da ya sauke numfashi kafin ya fara masifa. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, har sai da yayi ya gama kafin na furta, Allah ya huci zuciyarka. Ban yi da nufin ɓata maka rai ba, domin ba ni da wani buri da ya wuce na saka ka a cikin farin ciki ya kai masoyi. Sai ya yi shiru bai ce komai ba. Na kuma yin magana cikin tattausar murya. Na ce na tuba, ba za a ƙara ba. Sai yanzu ne kawai ya iya furta na ji. Sai na yi murmushi domin na riga da na fahimci babu abin da ya fi sha'awa kamar a riƙa kambama shi da girmama shi, wanda kuma na ɗauki aniyar yi masa su domin ko babu komai shi ɗin shugaba ne. Yau a Difa zan kwana, gobe zan zo Maraɗi. Ya faɗa wannan karan ma da wannan shegiyar muryar tasa wadda kai ka ce baya son yin magana ne. Na ce Allah ya tsare hanya, ya sa ku zo cikin aminci, shine abin da na faɗa. Ba wani amsa min ba sai cewa yayi ina so ka zo Maraɗi mu haɗu. Da mamaki na ce Maraɗi kuma babana? Sai da ya sauke numfashi ya ce eh, ko ba za ka zo ba? Na girgiza kai tamkar wanda ke gabana a zaune ina kallon sa. Na ce ba Maraɗi ba, ko ya mai kace na zo dole na je, saboda ba ni da iko da kaina sai yanda kai kace a yi kuma shi ɗin za a yi. To ka zo gobe ina son ganin ka, idan kuma ba za ka iya zuwa ba shi kenan. Daga haka sai ya kashe kiran. Na bi wayar da kallon mamaki da tunanin irin bauɗaɗɗen mutumin da na aura ne kuma. Ganin dai tunanin ba zai yi min ba sai na miƙe na haɗa kayan da na siyo, na ajiye kowanne a ma'auninsa, na fita zuwa ɗakin Umma. Tun kafin na yi magana Umma ta ce, tun ɗazu na aika Jannat ta kira min ke ta ce kina waya. Eh, na ga shigarta, amma bata ce min komai ba ta fito, ni kuma ban yi mata magana ba. Gani to, na faɗa ina zama a bakin gadonta. Dama fa dan na ce miki zan shiga gidan liman ne tunda dai auta bata nan. Na gyaɗa kai ina jin nauyin sanar da ita abin da ya kawo ni. Na ce dama ina son zuwa Maraɗi ne idan Allah ya kai mu gobe. Na samu damar faɗa da ƙyar. Maraɗi dai, Allah ya sa lafiya. Ta jero min tambayoyi kusan lokaci guda. Lafiya ƙalau, ‘yan kuɗina nake son zuwa tattarowa. Sai ta gyaɗa kai ta ce Allah ya amince, amma dai ke sanar da shi tafiyar taki ko? Na gyaɗa kai. Ta ce to Allah ya tsare hanya ya kuma dawo da ke lafiya. Na amsa da amin. Sai ta miƙe ta ce tunda dai kin fito bari na je na gaishe da su ɗin. Tana gama faɗin haka ta saka hijabinta ta fita, ni ma na fito tsakar gida na kama 'yan aikace-aikace na kafin su Jannat da auta su dawo. Washe gari tun da safe na shirya tafiya Maraɗi kamar yadda ya yi umarni. Bayan na ƙaraso na shiga gidajen da muke mu'amala da su muka gaisa kafin na haɗa dukkan bashin da na bari a garin. Kafin bayan magariba sai ga kiransa ya shigo wayar tawa. Ina ɗagawa ya ce ka zo Maraɗin? Na amsa masa da na zo. Oke, to ka zo bakin Rambo yanzu. Na amsa da to gani nan zuwa. Na yi wa 'yan gidan sallama na fita daga gidan, na tari mai napep sai bakin Rambo. Ina isa inda ya ce ɗin na yi masa waya sai gashi ya fito, hannuna ya kama ba tare da ya ce min komai ba, ya fara tafiya, ni ma ban ce masa ƙala ba har muka isa bakin titi inda ya tsayar da mai napep muka shiga ya faɗa masa inda zai kai mu. Bai yi fakin ba sai a bakin ƙofar wani hotel muka shiga ciki ya kama ɗaki. Kamar wata ƙaramar yarinya, yanzu ma hannuna ya kama muka fara tafiya har cikin ɗakin. Ya zaunar da ni a bakin gado kafin ya saki murmushi ya ce, babu abin da zai yi min shamaki da kayana a yau. Ita ce kalma ta farko da ya furta min a daren yau. Na kuwa gyaɗa masa kai, sai ya yi wani shaƙiyin murmushi ya ce, yau ka zama mallaki na. Na kuma gyaɗa masa kai, bari na je na dawo, ya faɗa kafin ya bar ɗakin. Ni kuwa tagumi na zuba ina mamakin wannan halin na mijina. Ganin dai wannan tunanin ba fitar da ni zai yi ba, sai kawai na miƙe na shiga ban ɗaki na yi wanka, na buɗe jakata na fito da turare, na shafe duk wani lungu da saƙo na jikina kafin na dawo inda ya bar ni na kuma zaunawa. Sai gashi ya shigo hannunsa riƙe da ledoji, ya ajiye su ya shiga wanka. Sai bayan ya fito daga wankan ya buɗe kajin da ya shigo da su da madara ya ce, Zo ka ci. Sai na samu kaina da girgiza kai. Ya ce, ko ka ci ko baka ci ba, hakan ba zai hana ni abin da nake so a yau ba. Ban ce komai ba, sai miƙa hannu da na yi. Na fara cin naman da har da kashedi aka yi min a kansa. Sai bayan mun gama na kurkure bakina na dawo bakin gado. Na zauna ina wasa da 'yan yatsun hannuna, sai kawai na ji ya jawo ni jikinsa tare da sauƙi ajiyar zuciya. Ban kuma ƙara samun damar yin wani tunani ba, domin dai babana ya cika alƙawarinsa a daren ranar kamar yadda yake faɗi a koda yaushe, kuma ko a fuskarsa na lura cewa hankalinsa ba matuƙar kwanciya yayi ba. Washe gari kuwa shi da kansa ya yi min rakiya har tasha, ya saka ni a mota ya biya kuɗin motar kafin ya fito da jaka 10 ya miƙo min ya ce, ka fara shiri, cikin satin nan zaka tare. Gyaɗa kai na ce, ka gaida 'yan gidan. Daga haka ya juya ya bar tashar. Ni kuwa na yi tagumi ina tunanin abubuwan da suka faru da mu, sai kuma tunanin tarewar da zan yi ya maye gurbin haka. Na ci gaba da tunanina har na iso gida Katsina. Ina Katsina kwana 2 sai ga kiran mijina ya shigo wayata. Bayan mun gaisa na ce, babana yanzu dai shikenan mun gama maganar tarewar. Mun gama tun ba yanzu ba, dama kuma kiran da na yi maka yanzu don na ce da kai ka shirya ka taho ne. Shiru na yi ina tunanin wannan bakon al'amari nawa da mijina, amma sai na ce to, amma ya za a yi maganar kwasar kaya? Shiru ne ya biyo baya wanda na fi kyautata zaton nazari yake yi kafin ya ce, ka nemo mota ka yi magana, idan kuka iso sai a ba da kuɗin. Na gyaɗa kai kafin na ce, to yaushe zan taho? Bai wani tsaya inda inda ba ya ce, ranar Juma'a sai ku taho. Ban kuma yin nauyin baki ba na ce, to har da 'yan rakiyar amarya za a taho? Nan ma ya amsa min da za ka iya zuwa da su. Daga haka bai jira na kuma cewa komai ba ya kashe wayar. Tagumi na zuba, ina jin kamar dai na ja da baya daga wannan aure da aka riga aka ɗaura min. Amma da na yi tunani da shi ɗin zaɓin Allah ne, kuma babu wanda ya san abin da Allah ya ɓoye a cikin wannan tafiyar, sai kawai na kawar da wannan tunanin da nake yi, na miƙe na bar ɗakin zuwa ɗakin Umma. Na ce, Umma, dama mun yi magana da shi ne, ya ce mu taho ranar Juma'a. Ta ce, to ai babu damuwa, Allah ya amince. Na ce, amma Umma, babu wanda zai zo daga cikin danginsa, wai mun mu kaɗai za mu tafi. Ni gaskiya ban ji daɗin wannan al'amari ba. Shiru ta yi na ɗan wani lokaci kafin ta ce, ina so ki kwantar da hankalinki. Dama wannan zuwa ɗaukar amarya da wani sauran abubuwa duk al'ada ce, ba wani tushe ba ne da su. Tunda dai ya riga da ya nuna hakan ba zai yiwu ba, ina son ki cire faruwar hakan daga cikin ranki, kar ma wani abu ya dame ki, kar ki zo ki shiga damuwa. Langabewa na yi ban kuma cewa komai ba. Ta ce, ba na so, kar ki kuskura ki ɗaga hankalinki saboda wannan abin kin ji. Na yi alamar na ji da kaina, sai ta sakar min murmushi ta buga bayana kamar wata ƙaramar yarinya ta ce, Allah ya yi miki albarka, duk inda za ki shiga insha Allahu addu'ata tana tare da ke kuma tana take miki sawu, don haka ki cire komai daga cikin ranki. Wannan ƙwarin gwiwar da Umma ta saka min da shi na fito daga ɗakin ina murmushin jin daɗin addu'ar mahaifiyata a gare ni. Washe gari na tashi da ciwon kai da kuma zazzaɓi, haka kawai na rasa abin da yake yi min daɗi. Na je asibiti bayan an yi min allura sai zazzaɓin ya sauka, na dawo gida na kwanta a ɗaki. Duk jikina babu ƙwari, na ɗauki wayata na yi masa voice, na ce amincin Allah ya tabbata a gare ka shugabana kuma jagorana. Ɗazu na je asibiti don zazzaɓi yana damuna, amma yanzu kam da sauƙi an gode wa Allah. Jim kaɗan da aika masa voice ɗin sai ga nasa saƙon ya shigo wayar. Subhanallah, ya jikin naka yanzu, ka ji sauƙi dai ko? Nan na amsa masa da sauƙi yanzu kan babu zazzaɓin, sai ya ce haka yayi, Allah ya baka lafiya. Na amsa da amin kafin na kashe datar. Sai ga Hassana ta zo, zama ta yi kusa da ni ta ce, so kuti zazzaɓin barin Umma ne kike yi? Murmushi na ce, ke kuwa wane ne ya baki labari? Dariya ta yi ta ce, dama idan auta ta ji labari aka ce miki ɓoyuwa yake yi, ke dai kawai malama faɗa min zazzaɓin menene kike yi? Gyara kwanciya ta ne na ce, kin dai ji da shi. Dan ni dai na san kawai Allah ne ya ɗaura min cuta ba wai na barin Umma ba. Ƙara fashewa ta yi da dariya ta ce, to ai dama komai Allah ne ke yin sa, amma dai akwai sanadi, ko dai barin Umma ne ko kuma dai tsoron ango ne kike yi. Ban san lokacin da dariya ta subuce min ba. Na ce wai tsoron ango kamar dai wata sabuwar budurwa. Miƙewa ta yi ta ce, kya ji da shi, na koma ɗakin Umma muna da mitin mai muhimmanci. Tana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin na ce, gani nan zuwa nima. Har ta fita sai kuma ta dawo ta ce, ke kar ma ki zo, don wannan taron na manya ne ba yara ba. Tana gama faɗin haka ta bar ƙofar ɗakin, ni kuwa na ci gaba da jinyar jikina wanda har yanzu nake ji babu daɗi, kawai ƙwarin gwiwa ne nake yi.
Don kar su damu duba da yadda suke ta shirye-shiryen tafiyata. Bayan kwanaki 2 tuni sauƙi ya zo min, sai ɗan abin da ba a rasa ba, haka na shirya zuwa neman driver wanda zai ɗaukar min kayana. Sai na je tasha na samu sarkin tasha muka gaisa, na ce dama ina son driver da zai kai min kaya Maraɗi ne. Eh to, driver da ya kamata a ce ya ɗaukar miki kaya baya nan, ya yi tafiya, amma idan ba sauri kike yi ba za ki iya jira ya dawo. Sai na girgiza kai na ce, kaga yau muna Alhamis, ni kuwa gobe nake so a kwashe kayan nan, ba zan iya jiransa ba. Amma idan da akwai wata mafitar zan yi farin ciki. Ya ce, eh to, tunda dai sauri kike yi ina ga sai dai ki ƙarasa bakin boda, a can ba za ki rasa wanda zai ɗaukar miki kayan ba. Gyaɗa kai na yi ina mai amanna da wannan shawarar da ya kawo min, na ce, to hakan ma ya yi. Wace mota ce za ta je bakin boda yanzu? Ya yi min nuni da wata mota da take lodi, na je na shiga muka tafi. Ina zuwa bakin boda muka yi magana da wani driver akan ya ɗaukar min kayana, sai ya ce min na biya jaka 80 wanda sun kai kimanin 170,000 namu na Najeriya. Jin haka sai na kira shi a waya. Tunda dai na samu network na Nijar ya shigo wayata, bayan mun gaisa na ce yallaɓai gafa mai mota ya ce sai jaka 80 za a bashi. Bashi wayar mu yi magana. Jin haka sai na miƙa wa direban wayar suka gaisa. Ya tambaye shi sai ko ya maimaita kamar yadda na faɗa masa ɗin. Ni ma fa na san hanya don ni ɗin ma driver ne. Za mu bayar da jaka 50. Ina jin abin da ya faɗa wa direban amma sai ya nuna hakan bai yi masa ba. Ya miƙo min wayata na kara a kunne sai ya ce ki rabu da shi ki nemi wani. Daga haka ya kashe wayar, na ci gaba da neman driver a cikin tasha. Can na haɗu da wani driver na yi masa bayani sai ya ce ba zan iya kai ku har Damagaram ba. Iyaka Tasawa zan tsaya. Idan hakan ya yi muku sai mu je, daga can ba zai yi muku ya ku samu mota zuwa Damagaram ɗin ba. Na jinjina kai na ce to nawa za mu biya? Sai ya ce jaka 30 za mu ba da. Na ce to ɗan yi min uzuri zan sanar da wanda zai biya kuɗin motar. Ya yaɗa kai na kuma mayar wa Khalil da kiran. Yana ɗagawa ya watso min tambayar. Ka samu wani mai motar? Kamar wanda yake gabana sai na ɗaga kaina. Domin sosai nake jin gajiya a jikina wannan yawon neman direban. Eh na samu, amma ba zai kai mu Zandar ɗin ba, ya ce iya bakin Tasawa zai tsaya, kuma jaka 30. Sai ya ce babu matsala idan kun je ɗin ya ajiye ku a gidan bus na can. Na amsa masa da to za a yi hakan. Ya yi min sallama na kalli mai mota na ce hakan ya yi babu matsala. Ya ce zan yi lodi zuwa Katsina idan aka jima, zan kwana a can idan Allah ya kai mu gobe. Tun da jijjiɓi sai mu ɗauki hanya. Na gyaɗa kai na ce babu damuwa hakan ma ya yi ai babu laifi. Muka yi musayar namba na nemi mota na koma Katsina wajen ƙarfe 11 na rana. Na sanar da 'yan gida yadda muka yi da mai mota sannan kuma da yadda tafiyar za ta kasance. Umma ta ce Allah ya kai mu goben. Sai ku tashi ku ƙarasa kimtsawa, ɗan abin da ba a yi ba duk sai ku ƙarasa shi. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a